Majalisa kenan in ta ɗauka wannan, ta ɗauki wannan, ta ce shi ne ma dalili a ba wa duk mutumin da yake monopoly of violence, in ka iya ta'addanci a baka duk abin da kake so.
To yanzu Sheikh Dahiru Musa Tafawa Balewa, bari mu shiga jihar Kano kamar bayani a taƙaice. Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara yana ɗaya daga cikin wanda mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya yanke masa hukunci akan a rataye shi bisa yanda aka shirya masa malamai a ƙarƙashin gwamnatin Ganduje, aka shirya masa tsiye. Daga bisani kuma shi mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce a rataye Abdul Jabbar. Abdul Jabbar yana gidan kurkukun Kurmawa. A cikin wannan mako an ga an samu bayanai fa daga gidan kurkukun nan cewa an ɗaga Sheikh Abdul Jabbar daga gidan kurkukun Kurmawa da ke birnin Kano, inda aka mai da shi gidan kurkukun Kuje da ke babban birnin tarayya Abuja. An ga wasu daga cikin ɗalibansa ma fa ana cewa kamar suna da shirin yin zanga-zanga domin matsa lamba ma gwamnatin Abba Kabir Yusuf da ta saki Abdul Jabbar. Kai kana ɗaya daga cikin wanda fa na hannun daman Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara ne. Kai ya kake ganin wannan rikita-rikitan maganan Abdul Jabbar Nasiru Kabara ne da ya kunno kai? Kafin mu faɗa kan in ka mana bayani da ka mana bayani kuma kan batun Sheikh Lawan Triumph.
Lallai abin da ka faɗa lallai ya faru. Kuma ni na yi karatu a gun babansa Sheikh Nasiru Kabara. Ina nan ma ina karatu a gidan ne ma aka haife shi. 1970 aka haife shi. To saboda haka abin da nake so ka gane, shi rashin adalci baya dawwama, kuma Allah baya bari. Sai dai ya ɗauki lokaci, kuma ba akan Abdul Jabbar ne aka yi nuna rashin adalci ga mai faɗin gaskiya ba. Kuma wa ya sa aka masa irin tsiyewa da kowa ya sani Ganduje. Kuma Gandujen yana nan da rai kuma yana tare da gwamnatin tarayya. Kuma banda haka ma, ai banda wannan ma, ai ya zo Ganduje ya jawo sarakuna biyu a Kano. Me aka iya? Me gwamnatin Kano za ta iya? Yanda ya sa aka sarki biyu a Kano, shi yasa shi ne ya yi kutse. Kuma muna da labari, muna da tabbaci gwamnatin Amerika ne da Isra'ila su suka sa aka kama Abdul Jabbar. Su ne suka ba da kuɗi, muna zargin, ba muna ma da tabbaci mu kan akan cewa su ne suka yi hanyar da aka kama Abdul Jabbar aka tsiye shi, kuma kowa ya ga tsewa irin ta ashe maka minti 10. To me yasa abi irin salon da aka yi masa interview a yi ma wannan mana?
To amma da ce ai wannan zargi kuke maganan gwamnatin Isra'ila ko?
Kowa yana gani. Ai an fito an faɗa. An fito kuma da wani sanata Amerika ya zo ya faɗa.
Ya ce me?
Suna ba da ta suke goyon bayan ta'addanci su har da su Boko Haram da sauransu. To za ga wannan ma duk ta'addanci ne a kawo rikici.
To amma Sheikh Abdul Jabbar an ce ya zo da littattafai sama da 500, amma an ce ya buɗe littafi ya ce minti 10 ya masa karanci. Baka tunanin watakila waɗannan dalilai ne yasa aka tafi kotu kuma mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce a rataye shi?
To a minti 10 ya za ka buɗe littafi ka yi bayani? Shi wannan an ba shi minti 10. Lawan mai farkwata ko?
Eh, Sheikh Lawan Triumph.
Eh, Tramol, Lawan Tramol an ba shi minti 10. Shi Abdul Jabbar shi kaɗai ya zo da mataimaki wanda zai miƙa masa littafin ma an zo ya zo, amma wannan fanna ce ya zo da shi.
To ba a ba shi daman ya zo da wanda za su riƙe masa littafin ba?
Wanda za su suka zo da littafi an kore su. Wanda zai miƙa ba na littafi shafi kaza ka buɗe min gaya musu duk shi kaɗai ne.
Shi Abdul Jabbar.
Kuma minti 10, a ce maka minti 10, mai tambaya kuma mutum biyar, kowa an ba shi minti 10 ya tambaye ka. Amma kuma kai amsan ka minti 10 za ka bayar.
To amma wai me yasa ake dangana maganan Sheikh Lawan Triumph ɗin nan ne da maganan Abdul Jabbar Nasir Kabara? Me yasa ake dangana waɗannan abubuwa guda biyu ne?
Comparison ne, contrast ne and comparison. In ka hada sai ka ga bambanci. In ka hada, in ka yi comparing za ka ga contrast. Rashin adalcin ya bayyana a fili. Kuma wannan ma rashin adalci ake Abdul Jabbar gwamnatin tarayya ne take ta sa a masa. Wannan Kano bayi da iko, bayi da iko da 'yan sanda, bayi da iko da kotu.
Shi wani gwamna Ganduje kenan?
Kabiru ya bayi da shi. Sannan kuma shi din ma ya ɗibi mutanen Gandujen a cikin maluma ya sa ra'ayinsu yake bi. To haka kai dai ita gaskiya ko ba daɗe ko ba jima sai ta bayyana.
To amma akwai waɗanda suke
Masu hikima sun ce kicibis maganin mantuwa.
Amma akwai waɗanda suke zargin fa kaman kuna matsa lamba ma gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf fa, kaman kun ta muku alkawari ma watakila a bayan fage cewa in ta ci zaɓe fa da a sake Abdul Jabbar. Ina batun wannan zargi da wasu suke cewa fa kishin kishin fa maganar sake Abdul Jabbar nan kamar yana kan hanya, tunda yanzu an ga an ɗaga shi daga gidan kurkukun Kurmawa an mai da shi gidan kurkukun Kuje da ke babban birnin tarayya Abuja.
Wannan duka munafinci ne.
Ko duk ba mu amince da ba a ɗaga shi daga nan a kai shi ina, a kai shi ina, duka wannan munafinci. Me yasa aka bar kotu da yayi appeal aka hana alƙalin yayi shari'a? Ka taɓa ganin wanda ya yi appeal aka hana alƙali yayi shari'a? Wanda zalunci. Alƙalai suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne, Federal High Court. Sannan kuma 'yan sanda duka suna ƙarƙashin su ne. Gwamnatin tarayya ita ne take da kuɗi. Za su bayar, kuma Najeriya yanzu ta lalace. Kana da kuɗi abin da gwamnati take so tana. Gashi dai clearly bambanci sarautan Kano. Kaga ya ki ci, ya ci, ya ki ƙarewa. Shari'a ma a yi an hana. Shari'a wannan kotu ta ce wancan ta ce. Na Abdul Jabbar kuma. Amma Allah yana nan, mafita tana nan ga Allah. Ni dai ina kira mutane a yi haƙuri mu ga me Allah zai yi.
To amma shi maganan Sheikh Lawan Abubakar Triumph da yake an shirya zama a helkwatan hukumar DSS inda aka gayyace shi domin ya zo ya karanta ya ba da wato hujjoji da dalilansa kan waɗannan hadisai da ya ta bayanai daga baya maganganun nan ya riƙa yawo a kafofin sada zumunta na zamani. Kai me ra'ayinka ne kan game da yadda kwamitin shura ta zauna da shi Sheikh Lawan Triumph aka gabatar da bayanai a helkwatan hukumar DSS da ke jihar Kano?
To an kwamitin shura me yasa ba su zauna Shehu Abdul Jabbar da ba? Ai akwai kwamitin shura. Amma sai aka zaba wasu magoya bayansa da masu gaba da shi, da wanda suka yi rikici da shi, wanda suke abokan gaba. Ya abokin gaban ka ne zai maka shari'a? Kuma aka zo aka masa tsiye inda aka ce ma za a yi ba a can aka yi ba, aka kai su wani waje. Kuma shi aka hana shi ma ya zo da wani waje. Sannan aka zo aka ɗauki alƙali ma kuma wanda muna zargin cewa abubuwan da aka yi masa baki, wanda alƙali ma wanda ba masani ba.
Shi mai shari'a Ibrahim Sarki Yola.
Kuma aka ɗauke shi kuma babu shari'a, kawai ya yanke hukunci babu evidence, babu wani shari'a, shari'a musulunci aka ta faɗa. Ba za ka, babu hujja, babu komai ka yanke hukunci kuma a daddatso maganarka, magana da kai a awa 4, a datso na minti 2 a nan, a ɗauko na can kai magana awa 3, a ɗauko minti 1 a nan ko minti 2 a nan, a datsa a yanke maka magana, a zo a maka kuma a hakan ma maganan ta nuna yana kore abin da bai faɗa ba, kuma yana kore abin da Salafawa, Ibn Taymiyyah da sauransu.
To amma shi ma Sheikh Lawan Triumph ai an kukkunna bayanansa, sannan ya ciro littattafai ya ba da ansoshi ko a wajen wannan taro.
Abin da an ce ya kawo littafin inda ya faɗa, ya ce wai ya bar littafin gida. An ka duba mana inda aka ce wai inda ya yi magana ba daɗi ma a ce an haifi abu kamar yadda ake haihuwan tumaki, kamar yadda aka ce ya kawo wannan gurin wai ya bar littafin a gida. To wani littafi ne? Ana magana littafi, ana magana Alƙur'ani da hadisi. Ka ce wani littafi, ra'ayin waye? Littafi ai ra'ayin banza ne. Imam Malik ya ce ra'ayin kowa zaka karɓa, zaka jefar da shi in ba mai wannan masallaci ba. Maganar Alƙur'ani ne da hadisi shine zaka kawo. Wani littafin banza, littafin ma ya faɗa ƙarya, ya kawo wani littafi ne yake yau ya bar shi a gida.
To kai kana ga inda ya nuna
Akan maganar da zai aka karanta kuma ka zo da wani littafi ka kawo, yana magana wai hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Magana hadisi ya inganta ko bai inganta ba, da kalmar da ka faɗa shi ne. Amma tun da yake dai magana ne na zalunci ba sai a je a yi ba, Allah yana nan.
To ya kake ganin wannan turka-turka tunda yanzu kwamitin shura ta miƙa rahoto ma gwamnatin jihar Kano, yanzu kuma ana jira a ga wani mataki gwamnatin jihar Kano za ta ɗauka kan wannan turka-turka? Kai me kake fatan gwamnatin jihar Kano ta yi kan batun Sheikh Lawan Triumph?
Ta sa kai shi kotu, amma ta zaɓi alƙali wanda ba ɗan salafiya ba, ba wahabi ba, ba Yahude ba. Amma ka ɗauki ɗan salafiya ba wahabiye ne, Amurka take biyan sa, a Isra'ila take biyan sa, ƴan salafiya wannan in ka zo ka ɗauki alƙali wanda yake shi ko baya ɗariƙa amma dai baya salafiyanci, baya yahudanci, sai a zaɓo alƙali mai gaskiya ya zo shari'a, kuma a bi irin salon da aka yi na wancan aka gabatar shi Abdul Jabbar a kansa. Sai a ni shawara.
Kai kana so a kai Lawan Triumph kotu ne?
A'a, to in ba kai shi kotu ba ina ya kamata a kai shi? Mutumin da ya faɗi munanan magana ce a jikin manzon Allah da kwarkwata. Ka duba mana, ka duba ga littattafan hadisi, ga littattafan hadisi, ka duba cikin littattafan hadisi. Ka duba cikin Sunan Kubra da sauran littattafai da Baihaqi ya kawo yadda aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ka zo ka ce wai ƙarya ne abubuwan da aka faɗa, ƙarya ne, kamar da aka annabi ya kawo, kamar yadda tufaki ma ana haihuwar su haka da tozali, an haifi manzon Allah da tozali, an haifi manzon Allah an masa kaciya, ka ce ƙarya ne. To ya za ka yi? Ka ce ƙarya ne kuma ka zo ka ƙara ka ce ga tumaki ma yanzu likitoci sun ce maka ana haifan tumaki haka, kowane tumaki a haife shi da tozali da fes. Ka ga na annabi an haife shi babu jini, babu ƙazanta, ya zo fes aka haife shi kuma yana haske.
Kuma ya sauko ya sujada, ya daga hannu sama, ya daga hannu sama yana murmushi. Ka gani ko? To duk wannan hadisan suna nan, ka zo ka ce duka ƙarya ne. Kamar yadda ake aihuwan tumaki haka ake Annabi Muhammadu. Wani hadisi ne ya gaya maka aihuwa yadda ake aihuwan tumaki da awaki haka ake aihuwan Annabi Muhammadu? Wannan iskanci ne kawai, Yahudanci, ana so ne a tada hargitsi. Amma sai a je a yi, gaskiya za ta bayyana. Duniyan ma a je zuwa muna ga alaman Mahdi ya kusa ne, inda gaskiya za ta tabbata.
To, me za ka ce game da malaman da aka tara su a jihar Kaduna, inda aka tattauna batutuwa game da matsalolin tsaro da matsaloli na malamai da suke gabatar da wa'azozi a kafofin sada zumunta na zamani? An ga dukkan ɓangarorin malaman nan na Izala da na Tijjaniya da ɓangarori daban-daban. Kai ma mun samu bayanan kai ma an gayyace ka zuwa wajen wannan taro, amma an ce wasu uzurori ya hana ka zuwa wajen wannan taro. Kamar kai me ra'ayinka ne kan game da abubuwan da aka tattauna ne na malaman na a jihar Kaduna, wanda shi mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar ya jagoranta?
Lallai ne an gayyaci da mu ne ma muke wakiltar majalisar malamai na Najeriya. An gayyace ni, amma kuma sai ya zo ya kicibis. Babu da notice cewa majalisa za ta saurari ƙaran da muka kai ta Tafawa Balewa.
Na maganar jin ra'ayin jama'a.
Maganar sarauta na Tafawa Balewa, ƙaran da aka kai. To da haka, to saboda haka dai dole sai na saurara, sai na saurara, sai cikin dare aka ce gobe ne, kuma gashi zan taho. To shine kuma muna da sarauta, muna kuma bayan haka akwai ƙara da muka kai a kotu, High Court number 6, wanda za a saurara, kwana, kaga kwana 2 na da haƙƙi, kuma duka ina daga cikin wanda suka gabatar da ƙara.
Na jihar Bauchi.
To abin da ya hana ni kenan. Abin da nake ƙara kira, kuma ina ƙara kira majalisar jihar Bauchi, su duba hujjoji, su duba hujjoji, su duba littafin Right Honorable Gentleman, tarihin Sir Abubakar Tafawa Balewa. Ku duba shafi 5, akwai a labirarin su, in ba su da shi mu za mu kawo musu. Ka duba labirari ma, in ka je labirarin kabarin Tafawa da ke Bauchi, yana nan littafin, kowane ya san shi, wanda Morgan, baturen da ya ci Bauchi, J.S. Parent, wanda yake shi ma resident ne na Bauchi, kuma masanin tarihi ne, wanda ya ɗauki tarihin ƙasan Sarkin Bauchi gaba ɗaya. Me ya faru 1922?
Lokacin Turawa.
Lokacin ne ya tafi hakimin Tafawa Balewa Attahiru na biyu. Lokacin shine Attahiru hakimi a Tafawa Balewa. 1922 ya tafi zai ɗauki 'yan makaranta. An buɗe makaranta a Tafawa Balewa 1920, shekara biyu ake ɗauka. To shi ɗauka na biyu ne aka zo lokacin su Abubakar Tafawa Balewa. Ya faɗa Tafawa Balewa, Fancin tana ƙarƙashin Tafawa Balewa ne, zai je Tafawa Balewa zai wuce. Domin Fancin daga nan har garin daji ƙarƙashin hakimin Tafawa Balewa take. Ya faɗa cewar ya zo ya ɗebi yara, ya ɗebi yara a Tafawa Balewa. Ya je hakimi, sai ya ce masa ya ba shi yara. To shine ya ba shi Abubakar Tafawa Balewa. Ubansa malami ne, Babarbare ne. Ubansa Abubakar Tafawa Balewa Gerawa ne, amma asalin Babarbare ne. Malami ne ubansa, yana rubutu da Larabci, yana komi ubansa ya ba da shi. To bature ne yake faɗa, ka duba 15 na littafin, ya ce da ya gama Tafawa Balewa zai wuce Fancin, ya wuce kogin Tafawa Balewa. Ya yi tafiya, gar Fulani yake samu, sanda ya kusa da Bogoro, sai ya ga wasu ƙabila suna tafiya, yana ce enemies, yam yam, ƙabila suna tafiya babu takalmi, babu riga. Matansu sun sa ganye, mazan suna tafiya tsirara. Ya ce yam yam. Bai gansu ba, ba su wannan ƙabilan kusa da Bogoro su ne, daga dutsen Bogoro suke tahowa da kafa ran Lahadi, ranar kasuwan Tafawa Balewa, su zo garin Tafawa Balewa. Yau ka ji ƙabilan da yake saukowa daga dutse, daga Tafawa Balewa ya zo da kafa. Ka duba littafin na majalisa, ina gaya musu su je su duba shafi 5, bature resident na farko na farko, masanin tarihi, wanda ya duba tarihin Bauchi gaba ɗaya, ya ce bas baya tafi a Tafawa Balewa. Ƙaramar hanya suke zuwa su zo su tsallake kogi su zo kasuwan Tafawa Balewa ranar Lahadi su ci kasuwa. Ba sa shiga cikin Tafawa Balewa don suna tafiya tsirara, sai su koma gaba da gari inda su zo su ci kasuwa, inda kasuwan giya yake. An kasuwa suna kai musu kaya wannan guri. To yanzu ka zo ka ce wai kuma wai su ne za ka ce wai su ne wai Tafawa Balewa ya zama nasu. Ga tarihi, ba za ka duba tarihi ba? Ga shi nan an faɗa, bature ya faɗa. Ya faɗa, ka zo ka ce masa wai mutane wanda suna tafiya yam yam, ya faɗa enemies, masu bautan gunki, masu bautan ba sun komai ba su komai, yam yam. Inda wannan yana faɗa, na Rambada yana hadda yam yam na ta rawa. To irin yam yam kenan wanda ba su suna sun sa ganye. Yanzu wai su ne wai a ce maka wai su ne wai Tafawa Balewa, kuma wai gwamna ya bayar Saboda na kusa da shi ba a mugun sarki sai mugun bufaji. Na kusa da shi sun gaya masa ƙarya, sun ce masu wai a ba su saboda sun kashe mutane, sun ƙwace gari, sun zauna a garin, sai a ba su sarauta. Sai ka je ka ce Jos kuma ba ma kashe mutane suka yi ba, su ne mai yawa a cikin garin Jos, ka ƙwace sarautar sarkin Jos ka ba su, tunda su ne masu yawa a garin Jos, Bahaushe ne. To saboda haka kuma ka duba, kuma ina ƙara majalisa su sani, wai sarkin Sayawa, na faɗa kuma na nanata, sarkin Sayawa, na faɗa kuma na nanata, babu wanda suka ci gaba wanda za su yi sarauta da sunan kabila. Sarauta da sunan kabila, na ce Borno tun kafin a fishin Usman Dan Fodio ake sarauta a Borno, ba a ce sarkin Bare Bari ba. Das Turawa ne suka ba wa sarkin Dass sarauta. To shi ma ba a ce sarkin Jarawa ba, sarkin Dass, Dass ƙasa ne. Ko Jos an ce Golon Jos ne, ba a ce Golon Biram ba. Ko Wukari, Jukunawa sun yi yaƙi har sun ci Kano. Sun yaƙi har sun je Kano, sun wuce Kano har sun je lokacin wani ɗan Marana sun je Katsina, shi ne musu addu'a ya ce za su lalace. To su karan kansu an ce musu sarkin, an ce sarkin Jukun ne? Ai ba a ce sarkin Jukun ba, abinda aka faɗa aka ce ko yanzu mai ake cewa ana cewa sarkin Wukari ne. Ka gani ko sarkin Wukari ake cewa, ba a ce sarkin Jukun ba. Ya za ka zo ka ce wa ai banda sarauta sarkin Saya? Shi yasa suka samu matsala. Bayawa ma sun jiya sun zo sun ce ba su yadda ba, su ba Sayawa ba ne. Gabashin Bogoro akwai Barawa, akwai wasu min kabilu da wasu Jarawa da Fulani da Hausawa, sun ce su ba su yadda ba, su ba Sayawa ba ne. Ya za ka mana sarauta irin na irin wannan, ka ce sarauta na kabila wanda ba a taɓa yi ba a stateless society? Wannan ƙasa ne wanda shike da state kafin ƙasar Inyamurai ne, wanda su ba su samu irin su jihadin Ɗan Fodiyo ba, kowane ƙauye sarkinsa daban. To ana so mu dawo ne. Kuma ina ƙara gaya wa majalisar jihar Bauchi su sani cewar wani, na ji wani mutumin ko Dambanne shugaban jami'a, wai yana cewa ai jama'an Bauchi ta yi yawa, ya kamata sarakuna su yi yawa, wai shine ci gaba. Ka je tambaya Ingila, tunda sarauniya an ƙara wani sarauniya Ingila, an ƙara mata sarauta. In bai san tarihi ba, ku je ku gaya masa ya je Misra. Ni na je Misra, na ga tarihin Misra. Annabi Ibrahim sama da shekara 5,000, sarkin Babylon ya zai ƙona shi, ƙaura ya zo Palestine, ya wuce har ya auri 'yan sarkin Misra. Hajara kenan, wanda ta zama kakan manzon Allah, ya samu sarki a garin. To ka je Misra, akwai sarki ne? An ƙara sarakunan Misra, sarkin ma ba a yi. Ka je, na je Iraki sau biyu. A Iraki yanzu Babylon ɗin, na je Babylon inda sarki na farko da bayan ruwan tufana ya bayyana Babylon, aka samu farkon civilized society kenan daga su da Misra. Yanzu akwai sarki a Iraki ne? In ka je akwai sarki a China ne? Akwai sarki a Faransa ne? Wani mu ne sai a zo a ce mana Allah ya ji kan Janar Murtala wanda ya ce sarakunan ma a daina ce ma zaune ne. Menene amfanin mu sarakunan nan? Muna mutunta su saboda sun wakilci jihadi ne, wanda da Bauchi muna nan stateless kamar society. Wannan sarakunan nan da suka yi jihadi lokacin Fodiyo, su ne suka kama da alƙalai da gwamnati da masarauta da kasuwanci da hukuma da komi da sojoji da 'yan sanda, duka sun gabatar.
Ɗan Fodiyo kenan.
To yanzu muna tuna su ne. Yanzu muga sarkin Bauchi, sarkin Misau, sarkin Katagum, ba shi muke gani ba, muna tuna wancan ne da suka samar da ƙasar. Yanzu ka zo a zo a ce mana muna da buƙatar sarauta ne? Ba kan sarauta, a secondary school, primary school muke so yara a ɗauke su aiki. Abinda muke a ɗibi kuɗin mu a saya tinka tinkan motoci wa sarakuna, wannan shirme ne, ba ma buƙata. Mun faɗi ra'ayinmu, in ba a yi ba Allah zai kawo mana wanda zai mana ya bi ra'ayinmu.
To Sheikh Dalhatu Musa Tafawa Balewa, muna godiya da ka ba mu damar da muka tattauna da kai a cikin wannan shiri. A madadin mai kula da shirin Umar Muhammad Gombe da ke ofishinmu na Abuja, ni Hamza Aliyu da sauran jami'an da muka naɗa sautin wannan bidiyo nake ce da ku a huta lafiya. Mun gode maka ƙwarai da gaske, sai a shiri na gaba da mu sake tuntuɓan ka.